Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa tare da ni Safiya na Haruna Kutama, wanda a wannan makon muke tare da Malam Ali Dan Abba, kwamishinan shari'a na biyu a nan jihar Kano, ko malamin addinin Musulunci a nan jihar tamu ta Kano. A karmakallahu, barka da shigowa cikin shirin daren Juma'a.
To, barkanmu da wannan lokaci.
Na'am. To, Malam, a wannan mako, a wannan rana, mun ɗauko maudu'i akan muhimmanci da kuma hukunce-hukuncen ranar sallar, wato ranar Juma'a. Ya yanayin muhimmanci ranar Juma'a yake a wurin al'ummar musulmi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. To, bayan haka ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To, bayan godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka riga muka sani ne, ita wannan rana ita ce idin makon kowane musulmi, wanda rana ce da kowa ke alfahari da ita in dai musulmin ne shi, saboda rana ce ta walwala, rana ta zumunci, rana ta ibada, rana ce wadda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a cikinta aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma ciki Allah ya karɓe shi, kuma alkiyama ba za ta tsaya ba sai a wannan rana ta Juma'a. Ana Nana na wata rana za mu waye gari Juma'a ce, to amma sai ka ga to kowa kintsi yake, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba, to alkiyama ta riga ta tashi. To, wannan rana kamar yadda ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana sanya ta ta zame mana rana ta Juma'a ɗin wadda za mu gudanar da waɗannan ibada, to sai ta zamanto rana ce mai girma da falala a wajenmu, saboda irin abubuwan da take ɗauke da shi da kuma irin abin da ake rabauta ake samu a wannan rana. To, daga ciki ɗin shine abin da za mu kalla, Juma'a. Wannan sallah ta Juma'a ba aba ce wadda za mu dinga wasa da ita ba, saboda kusan ita ce ta ƙunshi ranar ma gaba ɗaya. Tare da cewar daga safiya har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, kana da dama, wannan ba masallaci za ka tafi, in kuma ka ga dama ma kai kintsi ka tafi masallaci, an so hakan, saboda ana son ka bata muhimmanci. Kuma ba so ake sai ka je ka je ta a makare lokacin da ya zamana liman ya kusan kammala huɗuba, ko sai sanda kuka zo kuna kokowar shiga masallaci kai da liman, to ba haka ya kamata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani sai yake faɗin: ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Wannan ayar ita ce ta riga ta gama da ranar Juma'a, ta ja hankalin kowane mutumin arziki, mutumin kirki, su ne muminai, ta kirawo su, ku taho, ku taho. Idan ya zama na cewa ya ku muminai aka yi kiran sallar Juma'a, to lallai abin da ake so maza ku yi gaggawa, ku yi gaba, ku yi maza, ku kama hanyar ku tafi. To, ka yi kiran sallar nan muna da guda biyu. Muna da ta farko, ita ce kamar yadda Bahaushe yake kira sallah wannan kiran farko, kiran fari ko kiran wanka, ma'ana an alamta maka yanzu ma lokaci fa ya gabato ya taho, maza ka je ka kintsa, maza ka tafi ka je ka yi wanka. To shine wannan fas'au ila dhikrillah, maza ka gaggauta ka tafi sallah, shine ambatan Allah ɗin kenan. Wadharul bai, kasuwanci kake, aiki kake yi, a ofis kake yi, a rumfar kasuwa, noma ka tafi, to ajiye, ka haƙura da wannan ka bari, sai ka amsa wancan kira. A nan ne malamai suka tabbatar da haramci na yin kasuwanci ko yin aiki a daidai wannan lokacin. Babu, ba za a yi ba. To, amma idan muka duba ita juma'an nan tana wajaba ne akan wasu, wasu kuma bata wajaba akan su ba. Ashe wancan da aka kira aka ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan an yi kiran sallar ranar Juma'a, maza ku gaggauta ku tafi sallar nan. Ashe a nan sai mu fahimci cewar zallar waɗanda shari'a ta yi maganar su su tafi, to fa su ne za su je. Saboda ita sallar Juma'a, kamar yadda muka faɗa ɗin, wajiba ce, wato fardul aini ce, farilla ce ta ainihi akan mutumin da yake baligi, mumayyazi, mai hankali, musulmi, Mai lafiya, mazaunin gida, ba matafi ba. To can sai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an karar da mu shi ma da cewar wannan sallah ta Juma'a wajiba ce, amma sai aka yi togaciya da mutane guda huɗu, aka ce ban da su.
Da wa da kenan, malam?
Yawwa, kaga mutum na farko sai ya ce imra'atun, mace, ba dole ba ne. Sabiyin, yaro ƙarami, kaga ba dole ba ne. Abdun mamlukun, bawan da ake mallaka, kana da bawa, to shi kuma yanzu ba zai ce dole sai ya je sallar Juma'a ba, sai dai in izini ka bashi. In ka ce tashi ya tafi, to shikenan, amma baka ce ya je ba, to ba yi da ikon da zai ka sai da umarni.
Sai an bashi umarni.
Na huɗu, maridun, mara lafiya. Idan mutum ba shi da lafiya, to saboda haka wannan bata zamanto wajibi ba.
Malam, banda matafi?
Matafiyi shi ma ba an ɗauke masa. Wannan hadisin yanda ya togace waɗannan kenan. Amma yanzu idan matafiyi ya ga dama sai ya je. Amma yanzu mara lafiya ya za ka ce masa dole ya je?
Gaskiya.
Mace ya za ka tirsasa ta? Ita ma in ta je din babu laifi.
Na'am.
Yaro ƙarami dan koyarwa in ya je babu laifi, amma ba za ka ce yanzu an wajabta masa, Allah zubta masa dole sai babu dole a cikin shi.
Dole ba. Kaga shi matafi, malam, ko da bai yi sallar Juma'a ba, an ba shi dama zai iya ƙasar ma kenan, ko da ba zai sallar cikakkiya raka'a huɗu ba ta azahar.
Eh, shi dama ai kaga duk wata sallar ruba'iyya, ma'ana mai raka'a huɗu, an gajarce masa.
Gaskiya.
Saboda me? Wannan tafiyar tasa akwai wahala a cikinta. Qita'atul min al'azab.
Kamar yadda aka ce ajiye azumi.
Yawwa, yawwa, to yanki ce ta azaba, akwai shan wahala. To kuma shi addini gaba ɗaya sai Allah ya nuna mana ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ce cikin wannan addinin fa ban sa abin da zai wahalar da ku ba. Babu wahala. Duk wanda na faɗa maka yake ta maganar akwai wuya, akwai wuya, akwai wuya, a'a, abin ne bai dame shi ba.
Na'am.
Amma wanda ya yadda har ya tsaya abin nan ya huda shi, ibada ta huda ka, ya zamana cewar ko da yaushe a cikin ibadar Allah kake, wato aikin baya maka wahala.
Ibada. Gaskiya.
Shi wuyar aiki aka ce ba a saba ba, amma idan da sabo aka saba, to in baka yi ba yanzu ko sallah ce, kaddara ka saba a jam'i kana yin sallar ka ta isha'i ko da wani lokaci. To saboda wannan sabon sai ran nan sai ka makara da baka samu sallar ba, sai ka wuce ka tafi gida.
Na'am.
Ta saboda wannan sabon ne dalilin da yasa za ka ji tamkar ka yi sallar.
Na'am. Saboda an riga an saba.
An saba.
Na'am.
Amma kuma a haka da abin zai faɗo maka, la ilaha illallah, ashe fa ban yi sallah ba, to kuma baka da natsuwa.
Gaskiya.
To ta huda ka, ka dahu sosai, yanzu idan ba ibada ba baka da wani abu.
Gaskiya.
To amma in ka ga dama ka zama kasalalle, to dama ba ta huda ka ba.
Gaskiya.
Ka zama na cewar ko ka yi ko kar ka yi ko a jikinka, sai ka ji mutum ya raɓe yana cewa ai Allahu gafurur rahimu. Eh, ba Allah yana gafara ba, amma sai manta shadidul iqab, Allah kuma mai tsananin uquba ne, sai manta da azaba, kuma ya manta a'a ya ghafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha.
Gaskiya.
Ai idan ya so ne sai wanda ya ga dama gafara, idan kuma ya ga dama sai ya azaba.
Gaskiya. Malam, akwai wanda kafin ma su yi aikin zunubin sai sun fara cewa astaghfirullah tukunna.
Eh, to ai baka ji ba wai wannan Wannan mata kenan.
An fara tuban kafin aikin.
Su ce wai Allah na tuba, wai zan yi sabo.
Malam, a mazan ma akwai masu yi.
Abto su ma Subhanallah.
Akwai masu yi, malam, a mazan ma akwai wanda sai ya ce Allah na tuba sannan zai yi wannan.
Ah, to wannan ganganci ake wa Allah. Ya kamata mu kiyaye, mu ji tsoron Allah.
Gaskiya sosai.
To da yake sha'ani kamar yadda muke faɗa na harka ta ibada, yadda za ta huda mutum, kuma musamman ita wannan sallah ta Juma'a ɗin, to aba ce wadda ya kamata mu lizamce ta.
Na'am. Gaskiya.
Wato wajibi ce in dai har kana nan lafiyarka kalau, kuma namiji ne kai, kuma kai ba bawa ba ne, ɗa ne ingantaccen bawa, to kuma mai hankali ne kai. Saboda haka aka ce ranar Juma'a, to hankalinka ya kaɗa ya kalli muhimmancin nan nata, ya sani ta tara arziki, ta tara albarka, ta tara alkhairi, ta tara falalar da ba za ka yi ƙididdigewa ba. To kar ai babu kai.
Gaskiya.
Irin abin nan ne kamar a ce maka ga gidan wani mai arziki can zai yi rabo, ko kuma a ce a'a yanzu gwamnati ce, saboda haka za ta yi wani abu na tallafi da za ta bayar.
Na'am.
Ya za ka tsaya? Duk abin da za ka yi a jefa ka a saka ka ya zamana kana sahun gaba, to haka ya kamata.
Gaskiya babu tsaya. Gaskiya.
Shi yasa su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Gaba ɗaya irin waɗannan abubuwa na ibada idan suka zo, wala malam, dugunzuma suke gaba ɗaya, hankalinsu ya kaɗa ya yi gaba. Wato a cikin tarihi ake nuna irin yadda idanunsu yake kaɗa ya ja. An ce mutane ne masu raha, masu su zauna su yi nishaɗi a junansu, za su tuno ma abubuwan da ya faffaru a baya, irin kamar matsala ta bautar wani Allah kafin tubansu. Mutum ya zo yana ba da labari, "Oh, ka gani kuma na yi kaza, na yi kaza."
Allah sarki.
A yi dariya, a yi raha, a yi murmushi.
An tuna baya.
An tuna baya. Saboda haka wannan ba laifi ba ne. Sahaba annabi suna nishaɗi, suna hira da iyalansu, suna zama da baƙi, suna kai ziyara. To amma fa matsala idan ta zo, in aka ce addini, to daga nan kuma komai suke sun watsar da shi.
Gaskiya, an ajiye shi a gefe.
Wallahi malam, sun ajiye. To irin waɗannan dama su ne waɗanda Allah duk ya haska mana mu bi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haska mana, ya ce: "Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis." Lalle ina horonku da bin sunnata, to kuma da bin sunnar halifofi na shiryayyu. Ku kama wannan hanya, ku riƙe ta gam da fiƙoƙinku, domin me? Duk abin da ka riƙe shi da fiƙa, to ya yi ƙarfi. Don haka sai dai idan cizge haƙorin za a yi, a cizge shi.
Ba zai ƙwatu ba. Ta daɗe.
Ba zai ƙwatu ba. To haka manzo Allah yake son mu riƙe wannan sunna tasa. To waɗannan sunnoni na halifofi shirye su ne muka ba da misali da su, irin yadda suka mai da juma'a. To ita wannan juma'ar ba haka ake tafiyanta da ka ba, wata aba ce da take buƙatar tsafta. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ma yayi magana sai ya ce: "Ghuslul juma'a wajibun ala kulli muhtalim." Ai wankan juma'a wajibi ne akan duk wanda ya mafarki, ma'ana duk wanda ya kai balaga. To fa za ka tafi sallar juma'a, ɗauki wanka, kar ka zauna ƙazami. To kuma asalan ma idan muka kalli tsarin musulunci da yadda tsarin musulmi yake, bai san ƙazanta ba. Kaga a ƙasar nan an zo an yi wasu cututtuka. Na farko an yi lasa. Ta yi ta lashe wanda ba musulmai ba, don ba musulmai ba ne.
Sosai, aka yi corona, malam.
Kafin corona ma ai an yi Ebola.
Sosai, an yi Ebola.
Ita kanta Ebola nan suka zo suka dinga faɗa cin tsuntsaye na daji ko kuma irin ƙwari na daji, ɓeran daji, biri da sauransu. Muka ce to ai mu musulunci dama ya tsaftace mu. Sai ce kar mu ci. Sannan sai aka ce ai matsalar shi ita ce ba a wanke hannu. To mu musulunci sai sa mana mu wanke hannun mu sau 5 a rana.
Ga kuma alwala, malam.
Alwalar ita ba ita ce har ma ake sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai, ya ce yanzu da a ce mutum ne a ƙofar gidansa, sai ya zama ga wani tafki ko wani abin nan gulbi na ruwa, kullum zai zo ya tsinduma a ciki ya yi wanka sau 5, shin akwai wani abin da zai rage a jikinsa na datti? Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, yaya ko wanka 5 amma a ce wannan ya samu matsala? To ya ce to kamar haka ne sallolinku guda 5. Duk sallar da za ka yi guda 5 ɗin nan, kaga tun daga safe ta asuba, ta azahar, ta la'asar, ta magarba, ta isha'i, ka wanke hannu ka samu tsafta. To ta ina kuma yanzu ka je ka ɗauki wani abin da za ka taɓa sannan har a ce hannunka ya ja maka matsala? To shi yasa ita ma Ebola sai muka ƙarar da ita da wuri da ta zo na ba ma kamar da ta zo Kano.
Malam, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, alhamdulillah. To, masha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin daren Juma'a tare da ni Safiya Haruna Kutama daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa, inda muke tattaunawa da Malam Ali Dan Abba, kwamishinan shari'a na biyu a jihar Kano ko malamin addinin musulunci a nan jihar Kano, wanda kuka ji muna tattaunawa akan mahimmancin ranar Juma'a. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa masu sauraro. Idan yanzu ka kama mu, kuna tare da shirin daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa tare da ni Safiya na Haruna Kutama, inda muke tattaunawa da Malam Ali Dan Abba, malamin addini a nan jihar Kano kuma kwamishinan shari'a na biyu a jihar tamu ta Kano, wanda kuka ji muna tattaunawa da shi dangane da mahimmanci Ta ranar Juma'a. Malam, mun tafi hutun takaitaccen lokaci inda kake bayyana mana mahimmanci da kariya da alola da wanke jiki da tsafta yake da shi a tsarin addini, wanda har kake ba mu wato misalai dangane da cututtukan da wato suka zamanto ƙalubale a Najeriya, wanda kuma Allah ya taimaka musulmi suka ɗabi'antu da alola da tsafta kuma suka samu kariya da waɗannan cututtuka. Na
To, kamar yadda muka faɗa ɗin, Allah ya taimake mu mun samu wannan alkhairin, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai sunnanta mana. Wato magana muke akan wankan Juma'a, wanda wannan wankan zai baka tsarki, zai taimake ka idan ka je za ka zauna cikin mutane suna ƙaunar ka, kana ƙaunar su, ka zo musu babu datti, babu ƙazanta.
Sosai.
Kada mu manta, ba wanka ne kaɗai kuma yake zama tsafta ba. Bakunanmu, baki, wato duk mutumin da yake rashin bawa bakinsa kulawa, to za a rena shi. Komin tsaftar jikinka, komin kyan jikinka, amma ya zamana cewar bakinka idan ka buɗe za a gan shi ya yi yalo, za a ga yana yauƙi, za a ji yana wari ko yana bashi ko yana hamami, to wannan akwai reni sosai da zai shigo.
Ba tsafta kenan.
Ƙwarai da gaske, ko da miji da mata ne kuma, domin kana cutar da ita ko kuma ita tana cutar da kai, babu kyau. Tunda ita mace an halatta maka ita ɗungurungun ɗinta, haka kai ma kuma ta zama halal gare ka. To kaga ya kamata kenan a ci bakunanmu muna samun tsafta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sunnanta mana yin asuwaki, har yake faɗin: laula shuqqa ala ummati la amartahum bis-suwak dubura kulli salatin ma kulli wudu. Yace ba dan kar in matsanta ma al'ummata ba, da na umarce su da yin asuwaki Dubura kulli yayin kowace sallah tare da kowace alwala da za su yi.
Ya zama wajibi ma.
Idan ka zo alwala ka ɗauki asuwaki ko brush ka wanke bakinka. Kaga kenan ashe ba bature ne ya nuna mana tsaftar baki ba.
Sosai sosai.
Manzon mu, manzon rahama, wanda shine likitan likitoci, sai ya nuna mana gashi ka wanke bakin.
Kuma ga yanda za ka yi.
Ƙwarai da gaske, kai asuwakin nan idan ka zo za a tada sallah, sunnar Manzon Allah ne ka ɗauko asuwaki ka gurje bakinka sai a tada sallah.
Ko da an yi alwala kenan.
Ƙwarai da gaske, ko an yi alwala, ai ka saka ka gurza ɗin nan, wannan abin ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Malam, idan kuma itacen asuwakin yana da ɗanɗano ba?
Ai ko da yana da ɗanɗano, kafin ka tada sallah kuma ai ba sallah kake ba sannan ka ɗanɗana ba. Kaga kafin ka shiga sallah ne. Misali yanzu an zo ladan yana qad qamatis salah, qad qamatis salah, kai kuma ka gugurza, shikenan. Ai ba ci akai sai ka daɗe kana ta tayi kana ta tayi ba, a'a, yanzu ko layi bi ka ja, kai ɗaya kai bi, kai sunna Annabi.
Gaskiya sosai, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abun kaga ɗabbaka sunna akwai lada. Ya ce tsohrat lil fammi, wannan yana ka maka tsarkin bakinka, bakin ya yi tsafta, wa mardatul lirrabb, kuma sai ya baka yarda wajen Allah.
Gaskiya ne.
Wani sirri ne, idan kana son Allah yarda da kai yanzu kawai dage da yin aswaki. Idan kuma Allah yarda da kai, inda duniya ta ke kamata yi wa aikin banza. Mawaƙi ma ya faɗa ya ce yarda Allah ta fita kowa. Ka yadda Allah ya ƙaunace ka, ya so ka. Shi yasa ma idan muka dawo ta fuskar kuma ƙauna, kaga da soyayya, duk duniya babu farin jinin da ya kai wanda Allah zai ce ya ƙaunace ka, yana son ka.
Sosai.
Idan Allah ya so ka, ko a siyasance ne, wallahi sai kai farin jini.
Sosai, ko da ba a san mutum, malam.
Idan budurwa ce da kai ma, malam, sai abin nan Safiyanu, kaga in Allah ya so ka, dole sai ta so ka.
Gaskiya.
Eh?
Ko da wani zai zo daga baya.
Shi ne, idan ita ce ma haka, kaga ko an ce akwai late comers ko masu zuwa sai su kori na farko.
Masu zuwa Lokaci ɗaya, malam.
Su suka zo a ƙarshe kuma su suke da rabo. To ko da yaya ne, saboda shi idan Allah ya so ka, sai ya kira mala'ika Jibrilu, kaga shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. Sai ya ce ina son wani, ka so shi, kuma ka faɗa ahalin sama su so shi, na ƙasa ma su so shi. A nan ne mala'ika Jibrilu zai zo sai ya shelanta wa ahalin sama, sai ce Allah tabaraka wa ta'ala yana son wani, kuma ku so shi. To sai ƙaunar ka sai ta kama su. A nan ne kuma sai a jeho wannan ƙaunar, kuma sai ƙaunar ta dawo ƙasa.
Sai a dinga mamaki. Wane kaga shi bayi da kosisi, kaga bayi da komai, kaga bayi da mulki, bayi da komai, amma kuma ka gan shi kuka ji ana kai wani Allah ya masa farin jinin jama'a.
Gashi ya tara masoya.
To idan Allah ya so ka, to wannan abin yake maka, sai ka tashi kan wannan sirrin, wallahi sai ka tsallake duk ba a sani ba.
Sosai.
To amma da yawa mutane ba za su gane ba, ba su gane ba. To wajen bin Allah, wanda yake bin Allah shi yake siyo wa kansa wannan abin. Allah ya wajabta maka wasu abubuwa, ya sanya maka wasu nafilfili ne, to ashe duk ka tara ka yi su, za ka sha mamakin yadda Ubangiji zai kaunace ka ya so ka. To wannan abin na maganar ka tsaftace bakin ka za ka masallaci yana daga cikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Mu fa ba mu kaɗai ne muke zuwa masallaci ba, ba mutane ne kaɗai ba. Muna da yan uwa.
Na'am. A ɓoye malam.
Kwarai da gaske, akwai mala'iku, akwai aljanu suna zuwa, su ma suna da muminai.
Gaskiya.
Wa inna minal muslihun, menene, muslihuna wa minnal qasidun ne ya ayar take dai, Allahu alam. To ka gane akwai nagartattu, akwai muminai, akwai salihan bayi a cikin su.
Na'am.
To waɗannan mala'ikun sai manzon Allah ya ce ay ya ta'azza mimma ya ta'azza banu adam, suna cutuwa da irin abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Yanzu inda za ka zo ɗan ka ce kai habawa ne ya bakin ka wari, to haka mala'ika in ya ji shi ma zai ji babu daɗi.
Su ma haka za su ji Gaskiya sosai.
To ashe kaga ya kamata mu yi la'akari kenan mu tsaftace bakunan mu lokacin da za mu je. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin fulansa idan ya farka asuwakinsa ne a wajen. A nan ne za ka gane mahimmancin da ashe idan ka tashi in ma brush ɗin kake yi, to ka fara da brush tukunna.
Sosai.
Kwanaki nake ji ana cewa a nazarce-nazarcen masu kimiyya wai sun gano cewar idan ka tashi da safe wai ka fara shan ruwa da wannan yawun bakin wai yana ƙara wani lafiya.
Kimiyya da fasaha, kafin ka yi
Na ce kai anya likitan likitoci mu ya gaya mana idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi baya fara da komai, da asuwaki yake farawa.
Gaskiya ne kam.
Da a ce wannan shan ruwan shine, to manzo Allah zai nuna mana.
Sosai.
To da asuwaki yake farawa. Haka idan ya dawo gida da asuwaki yake farawa.
In ya so daga bisani malam sai a sha ruwan kenan.
To ƙwarai kuwa, wanda fa ina gaya maka kuma abu ne da ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yawun bakinsa kanshi yake yi.
Gaskiya.
Guminsa kanshi yake yi, jikinsa kanshi yake yi. Amma ka duba ka gani, zai yi asuwaki in ya farka, idan ya da gida zai asuwaki. Kai ka san mu ya koyar.
Gaskiya sosai.
Tunda shi yawunsa kokuwar samunsa ake, kakinsa kokuwar samunsa ake, ruwan alwalansa kokuwar samu ake, jininsa ya sa an masa ƙaho.
Gaskiya.
Ya ce a je a zubar. Sahabin nan da ya karɓa yana shan kwana kawai sai zazzage a bakinsa. Da zazzage a cikin baki ya dawo ya ce ya Rasulullahi gashi na je. Ya ce a ina ka zubar? Ya ce ya Rasulullahi shanya ne. Ya ce wailun laka minan nasu wa wailun nasu minka. Ka bani da mutane, mutane ku sun bani da kai. An ce mutumin nan yana iya korar a filin daga, zai iya korar mutane 70,000 saboda jinin manzo Allah da ya sha.
Kai.
To kaga kenan yau da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, kaga zai zubar da yawo maza maza tara za ka yi.
Sosai sosai.
Saboda kai ka san me ka ɗauko. To manzo Allah zai asuwaki sunnanta mana yayi.
Gaskiya.
Tsafta ya koyar da mu, mu zama masu tsafta, ya zama na muna da tsari a cikin al'amuranmu.
Na'am.
To wajibi ne wannan abin mu ɗauke shi. Na biyu shine wannan wankan da za mu yi.
Na'am.
Wanka na sunna shine tsari irin na wanka na janaba da ake yi.
Na'am.
Ba bai bambanta da wannan ba. Irinsa ne wadda mace take yi lokacin da ta gama al'adarta.
Na'am. To malam, ina ga ko mu je a mako na gaba sai mu ɗora da wannan wanka.
To. To daidai ne.
Na masu kallo da sauraron mu, gashi mun koro batu kuma wato lokaci ya cin mana. Gashi shirin namu ya kawo ƙarshe a daidai wannan lokaci, sai dai mako mai zuwa idan hali ya yi za ku ji mu da malam dangane da ɗorawa akan wannan maudu'i namu na mahimmanci da darajar da ranar Juma'a take da shi da kuma abubuwan da musulmi ya kamata ya ɗabi'anta da su a ranar Juma'a. A biyo mu mako mai zuwa. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo da talabijin na Mahasa, Safiyanu Haruna Kutama da na gabatar da shirin, sai ko babban bakon mu a wannan makon Malam Ali Dan Abba, malamin addinin Musulunci a nan jihar Kano, kuma kwamishina, wato kwamishinan shari'a na biyu a dai jihar Kano tamu. Da fatan za a biyo mu mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin na daren Juma'a. Da haka muke cewa bi salam.